Labari a cikin musulunci yana da ma'auni guda biyu, gwargwadon mafitar, wato yanda labarin zai fito. Idan labari zai shafi mutum ne ayyananne, shi ne ake ce masa shahada, wato shaida. Labari wanda zai shafi mutum guda, to ana tsananta mutuƙa akan wannan, saboda hukuncin ya shafi mutum guda ne wanda watakila zai shafi duk gaba kiɗa abin da ya kewaye shi, iyalansa ne, danginsa ne, wato ‘ya'yansa ne, duk gaba ɗaya zai shafe su. Irin wannan labari ana ce masa shahada. Idan bai shafi zina ba, ana buƙatar mutum biyu maza adilai su zo su ba da shaida, ko kuma namiji adili guda, mata kuma adilai guda biyu su zo su ba da shaida. Wannan fa cikin labari wanda ya shafi mutum guda. Idan labari ya shafi batu wanda muka faɗa na zina da abin da ya danganci wannan, wato danganta zina ga wani mutum ko kuma yanke nasabar wani mutum ga babansa misali, to a nan ana buƙatar adadin sai a ƙara, kuma ba za a karɓi a nan ba sai maza guda fuɗu su zo su ce, e, zina ya tabbata akan wance da wane, mun gansu suna kaza kaza, kamar yadda dai aka kwatanta ɗin nan. Wannan fa labari wanda zai keɓe mutane na musamman. To amma labari wanda zai shafi jama'a da yawa, ba wani mutum mu'ayyani ba, a nan ya ɗauki matakai daban-daban har guda uku. Labari wanda za mu ce masa gama duka, wanda zai shafi kowa da kowa, amma kuma mutane masu yawan gaske su kuma daban-daban, wuraren su ma daban-daban, duk suka yi magana suka kawo shi. To wannan siffa na mutane daban-daban kuma su ga wasu mutane daban-daban, kuma waɗannan mutane daban-daban ɗin su kawo mana, mu kuma mutane ne masu yawa daban-daban. To wannan shi ake ce masa mutawatir. Babu bincike a cikin shi, ko ma waɗanda suka ruwaito shi ɗin, waɗanda suka kawo shi, ba za a bincike su ba, adilai ne ko ba adilai ba ne, malamai ne ko ba malamai ba ne, masana ne ko ba masana, duk ba za a bincika wannan ba, tunda abin ya zama masu yawa su suka karɓa daga masu yawa, har aka kawo ma masu yawa, su ne suka zo suka gaya mana, mu kuma muna da yawa. To wannan shine mutawatiri. Labari wanda za a ce masa khabarul wahid as-siqa, shi kuma abin da ya gaza mutawatiri, mutum biyar zuwa ƙasa, har ko da mutum guda ne amma adili ne, abin da mutane waɗanda yawansu bai kai adadin tawaturi ba suka kawo mana wannan labari, za mu ce masa wato khabarul wahid al-adl. Shi ma yakan zama idan mutum biyu ne suka kawo shi, kaga aziz. In kuma mutane ne fiye da uku, za a ce mashhur ko kuma dai mustafid. To in kuma mutum ɗaya ne ya ruwaito, za a ce fardun amma sahihi ne. To wannan shi ne ya sa hadisi idan ya zo da riwayar mutum guda bai kai tawaturi ba, za mu karɓa. Me yasa? Don abin da yake ba mu labarinsa ɗin nan bai shafi mutum guda ba, ya shafi al'umma ga baki ɗaya. Ba mutum guda da za a tuhume shi da cewa dole sai ya yi kaza, a'a, al'umma ga baki ɗayanta. Ta wannan ne muna karɓar labarin mai kiran sallah. Kana zaune a gidanka kurum sai ka ji ya ce Allahu akbar, Allahu akbar a lokacin sallah azhar, sai ka tashi ka yi alwalanka ka yi sallah, ba sai lalle sai ka fita ka duba rana ko kuma ka je ka tambaya ba. Khabar wahidin siqa. Don me ba a ce sai mutum biyu tukun za a karɓi kiran sallansu ba? A'a, wannan labari ya shafi mutane da yawa, bai shafi mutum guda ba. Abin da yake ya shafi mutane da yawa, Imam Malik ya toge shi daga cikin wannan ka'ida, azumi kurum. Limamai, sauran limamai sun ce azumi ai shi ma labari ne. Idan mutum ɗaya adili ya ce ya ga wata, to in dai wata na ɗaukar Ramadana za a ɗauka, amma in ya ce ya ga watan Shawwal, to muna buƙatar mutum biyu. Wannan ra'ayinsu kenan. Imam Malik ya ce sha'anin azumi Sha'ani ne da yake shi mutum ɗin wanda ya yi da'awar gani ɗin, in ya keɓanta, ya kaɗaita, wajibi ne akan shi azumi. Saboda haka hukuncin shi Imam Malik ya fitar da shi mafitar wato akhbar, ba mafitar shahadat, mafitar shahadat ba mafitar akhbar ba. Shi yasa ya ce ai khabarul wahid, labarin ganin mutum guda bai isa ya sa mutane su yi azumi ko kuma su yi idi ba, sai dai idan mutane ɗin nan ba su kula da wata ba, kamar zamanmu na Najeriya. Da yawan ka faɗi wannan kalma ce, a mu Najeriya ai muna kula da wata. A'a, yaushe kana kula da wata kai mutumin Najeriya? Wa yake fita? Lokacin da za a ce aje a fito ɗin sai ranar abun nan, watan ma ba in an tambaye ka ma yaushe ya tsaya ba za ka sani ba. Duk tsawon shekara ba ruwanka da watanni, sai idan Shawwal ya zo ko Sha'ban ya zo, kai Sha'ban ya zo, ka tashi ka ce kana ƙidaya, sai ka sami a gari ɗaya wato mutum uku kowanne yana da date nasa, yana tarihinsa na farawar wata. Wannan ya ce ai mun ga shi ranar Juma'a, wannan ya ce ai tun ran Alhamis aka gani, wani kuma zai ce a'a ai ba gani ba sai ranar Asabar. To kaga abin ya bambanta. Sannan kuma babu wata ka'idar malamai masana waɗanda sun san komai da komai na sha'anin addini manya su fita su ga wata, sai dai su turo wasu mutane. To irin wannan yakan faru da yawa a ƙasar mu nan. Saboda haka wannan abin da muke bai isa a ce muna kula da wata sosai yadda ya kamata ba. Saboda haka dogaranmu da labarin wasu zai fi mana alheri. Da yawa a nan sai ka ji duk duniya ba su ga wata ba, amma mu gonayen ganin wata sai mu ce mun gani, kuma haka ɗin ya tabbata. Amma inda kana da ka'idar sanin lissafi, sai ka yi lissafi ka tarar abin da aka faɗa ɗin da Allah zai halicci ikon Allah mai yiwa ne ya halicci wata ɗin a gani, amma bisa lissafi ba za a gani ba. Tun ba haife shi ba, mutum ko ba haife shi ba ana ganinsa? Ai ba a ganinsa. Misali dai kamar mun san dai wata a wuri kaza zai faɗi kafin rana ya faɗi da kamar minti 10, sai wani ya zo ya ce shi ya ga wata, bayan fa ya faɗi rana tana waje, bayansa da minti 10 tukun ranar ta faɗi, amma ya ce shi dai duk da haka da ya gan shi. To wannan shi ne saɓanin da ake cewa ko sun tashi ma awaki ne. Wato wasu ne suka ga tsuntsaye da nesa da nesa suka ce ai tsuntsaye ne, a'a awaki ne, sai suka tashi. Shi mai gwanin jayayya ya ce ai ko sun tashi ma awakin ne. To a nan ba ina faɗa ne saboda mu yi jayayya ko musu da ganin wata. Ina so mutane su ƙara himma, matasa masana masu ilimi suna nan, muna da su da yawa a ƙasar nan, su fita su yi himma, su ɗauki abun a hannunsu, su dubi wata, su ba musulmi labari. Idan an ga wata a ɗaukan, ba a gani ba a bari. Amma ka gani ba ma yin wannan. Mun nemi a wata shekara wanda ya ga wata an kawo shi gaban sarki ya faɗi sunansa, ya faɗi kuma halaye, a faɗi sunansa, a faɗi halinsa. Ai ko mu nan Borno ba mu san shi ba, waɗanda suke Sokoto ko kuma suna wani gari inda aka ce an ga wata ɗin nan sun san mutumin. Mutanen anguwansu ai sun san mutumin. Idan yardajje ne malaman wurin za su yarda, in kuma ba yardajje ba ne malaman wurin za su ce ba su yarda ba. Daga nan za mu san ganin daidai ne ko ba daidai ba ne. To duk da haka dai sha'anin ganin wata ba gina shi bisa lissafi ba. Saboda haka ba ma dogara da lissafi, hisabi, ko ma ka san shi ba za ka ajiye shi ka'ida na ganin wata ba, tunda shi mai muktasar yana ce labi munajjimi. To ko da shike yawancin malamai ko namu na malikiya din, wanda ya karanta hisabi ya gane shi, sai ce to me bambanci tsakanin shi da gani? Da za mu ce eh, hisabi amfanin shi ɗaya ne. Hisabi zai baka idan lokacin da ake so a kalli wata ɗin nan a manzila kaza daga cikin manazilul qamari, to wannan zai nuna maka jiha inda watan yake Da shape na wata ɗin, girman shi da inda yake fuskanta, duk za ka sani. To, lokacin da kun fita kallon ko kuma ganin, sai a dubi inda ya kamata ya kasance ɗin. Don ko wata ko rana, kowannensu ba zai haɗa kwana biyu a wuri guda ba. Kullum yana canza inda yake fitowa yana faɗuwa ɗin nan. Wani lokaci ya kasance yana arewa, abin nan, arewa da rana, da mafitar rana ko mafaɗinta, ko kuma kudu ga mafitar rana ko mafaɗinta. Kuma a cikin kwanaki na shekara kana iya gane wata a yanzu yana a gefen arewa ko kuma a gefen kudu. Lokacin kaga za ku kalli wata inda ya kamata a gan shi. In Allah ya taimaka za a gan shi, in ba a gan shi ba kuma shikenan, ba magana. To, saboda haka labari irin na wata, sauran limamai sun ce ai shi ma labari ne, ba shahada ba. Amma Malik ya ce a'a, yukhraju makhraj shahadat, yana ana buƙatar mutum biyu adilai su ce sun ga wata, kana mu tabbatar da ganin. Ina zato ana fahimtar abin da nake magana.